لا إله إلا الله.
Amin. Amin. Salati ga annabin rahama. Fil alamin innaka hamidum majidun. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu bi ihsanin ila yawmiddin. Dan kautar da shi. Amin. Za mu tashi yau karatunmu cikin taƙiƙul munya shu'uba ta tara. To, da mun makara za mu tafi da sauri. Wannan shu'uba ta tara jama'a ita ce imani da samuwar aljanna da wuta. Ita ce shu'uba ta tara cikin shu'abu 74 na imani. Akwai ayoyi da yawan gaske alƙur'ani da hadisai waɗanda suka yi bagana kan waɗannan makomai guda biyu, wuta da aljanna. Al'amarin da ya sa imani da su ya zama wajibi. Dan rufe tagogin nan a rufewa za ku yi ba buɗewa ba, rufewa an ce a rufe ya buɗe. Imani da su wajibi ne na dole, Musa su kafirci ne kai tsaye. Duk musulman da ya musa samuwar wuta ko aljanna to yayi ridda. Daga ayoyin da suke magana kan samuwar wuta da aljanna, aya ta 81 cikin suratul baqara da ta 82, Allah na cewa Bismillahir rahmanir rahim, bali man kasaba sayyi'atan wa ahadat bihi khati'atu fa ulaika ashabun niri hum fiha khalidun. Wallazina amanu wa amilus salihati ulaika ashabul janna hum fiha khalidun. To a cikin wannan ayoyi guda biyu za mu ga Allah ya ambaci annir, ya faɗi aljanna, kuma ya tabbatar da suna da mazauna waɗanda za su zama a cikinsu, su zama makomarsu. Wannan ya tabbata mana samuwar wuta da aljanna. Daga ayoyi akwai faɗin Allah, innahu man yati rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wala yahyi wa man yatihi mu'minan qad amila as-salihati fa ulaika lahumud darajatul uli. Me ad-darajatul uli? Jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika jazaa'u man tazakki. Kenan ashe wuta da aljanna wasu makomai ne guda biyu da Allah ya tanade su, ya kuma ba da labarin akwai su. Wanda ya ce babu su ya karyatawa, ya karyata Allah. Wanda ya karyata Allah mai sunansa? Kafiri. Allah ka tsare mu ka kiyashe mu. Har yau akwai ayar da Allah subhanahu wata'ala yake cewa sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu. Ku yi rigenge, ku yi gasa a wajen neman gafarar Allah. An halatta a yi gasa, an halatta a yi rigi, amma a gun neman gafara. Wajannatin sai kuma waruwa saboda mahimmanta, domin ita ma nau'i ce ta magafirar ai. Wajannatin arduha samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Ku yi rigengegun neman aljanna, sari'u ila jannatin, sari'u ila magfiratin, sari'u ila jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqina. Allah ka sanya mu ciki. Da wasu waɗannan daga ayoyi masu yawan gaske. An dai kawo wannan a matsayin kafa hujja. Duk wanda ya je tabbata cewa faɗin Allah ne, wajibi ne ƙudurewa da gaskatawa da yadda. Musawa ko akan harshe ko a zuci ridda ne. Ka Musa aljanna ko ka Musa wuta a harshe ko a zuci ridda ne. Allah ka kare mu.
Daga hadisai jama'a, hadisai da suka bayanin akwai aljanna da wuta suna da yawa, su ma za mu ɗauki ɗan cim daga kunzum da mu misali. Misali hadisin Ahmadu ɗan Hambali, Muslim ibn al-Hajjaj da waninsu da suka ruwaita daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari, yadda Allah ta tabbata gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mallaki Allah la yushriku bi shay'an dakhala aljanna, wanda duk ya gamu da Allah a halin baya shirka da wani abu, baya wa Allah shirka a cikin mallaka shay'an kenan, ko a halitta ko a bauta. Domin shirka ana yin ta ta ɗayan fuska uku ne: akwai shirka a mallaka, akwai shirka a halitta, akwai shirka a bauta. Dukkan hukuncinsu ɗaya. Wanda ya haɗu da Allah a halin baya shirka da shi a ɗayan ukun nan, annabi ya ce da halal janna, zai shiga aljanna. Allah ka shigar da mu. Wa mallakiyahu la yushriku bi shay'an dakhala an-nar, wa mallakiyahu wa huwa yushriku bi shay'an dakhala an-nar. Wanda kuma ya gamu da Allah a halin yana hada shi da wani a mallaka ko a halitta ko a bauta, to dakhala an-nara, shi kuma wannan zai shiga wuta. Allah ka tsare mu da shiga wuta. Kenan wannan hadisi yana ce mana akwai aljanna akwai wuta. Duk wanda yake shirka dan wuta ne, duk wanda ya gamu da Allah baya shirka dan aljanna ne. Allah ka sanya mu. Daga hadisan da suke tabbata mana samuwar wuta da aljanna akwai hadisin Muslim, shine na 141, da Bukhari 3180, da Ahmad dan Hanbali 2100 ko 21,620, da Nasa'i 1113, da waninsu, hadisin Ubadatu ibn Samiti. Ubadatu ibn Samiti ya ce da waninsa daga sahabbai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man shahida Allah ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abduhu wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu wa anna aljannata haqqun wan nara haqqun dakhala aljannata ku adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amali. Adkhalahu Allahu aljanna ala ma kana min al'amal. Ubada ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duka wanda ya shaida Allah ilaha illallah, ba abin bauta da cancanta sai Allah. Na'am, akwai abubuwan bauta, sai dai ba bisa cancanta ba. Akwai wasu abubuwa na bauta, ba abin bauta ba ana nufin samuwa ba, ana nufin cancanta. Amma samuwa akwai, ya za ka yi da gumakan da ake bauta, akwai su ko babu? To da aka ce babu ba ana nufin a samuwa ba, babu a cancanta. La ilaha, babu abin bauta a cancanta, amma a samuwa akwai. To wanda duk ya yarda da cewa ba wanda ya cancanta da bauta, sawa'un a mallaka, sawa'un a halitta, sawa'un a dukawa a aiki, aikin nan sawa'un na gaba, aikin nan sawa'un na zuciya, sawa'un na tunani, duk ana shirka a waɗannan. To wanda duk ya ƙudurci ɗayantakar Allah a waɗannan, sannan ya ƙara da anna Muhammadan Rasulullah, ya yadda cewa annabi Muhammadu jakadan Allah ne. Ga 'yan makaranta masu himma, ina ta gudu na makara, zan zo in biya muku karatu, ku kuma kuna can kuna bacci, sai ma da na zo na fara kuke zuwa. To shi kenan na dinga makara, ni ma na dinga ƙara lokacin, ina ta gudu da mota hanya na makara, gashi sai yanzu kuke zuwa. To shi kenan ni ma na dinga makalewa. Jama'ar ma'aiki, kuna jin wannan? Bayan ya yi imani da Allah ilaha illallah, ya ƙara da anna Muhammadar Rasulullahi abduhu wa rasuluhu, bawa ne shi ma kamar kowane bawa, amma fiyayyen bayi, jakada da Allah ya aiko, amma ba Allah ba ne, Ba ɗan Allah ba ne, bai tarayya da Allah a wata sifa daga sifofin Allah ba. Ka ƙudira wannan, ka ƙara da wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, abduhu wa rasuluhu. Annabi Isa bawan Allah ne, ba ɗan Allah ba ne, ba Allah ba ne, bai tarayya da Allah ba da a sifa ɗaya daga sifofin Allah. Sannan darajar sa wa rasuluhu, jakadan Allah ne. Shi kuma annabi ya ƙara masa wa kalimatuhu alqaha ila Maryam. Wannan abun da ya faru na mu'jiza, ka ƙudiri cewa kalmar Allah ce jefa ta, ma'ana kumfa ya kunci. Allah ya jefi annana Maryamu a mahaifarta da kumfa ya kun, ta samu cikin annabi Isa. Ba Allah ne ya yi mata ciki ba yadda su suke faɗa. Ɗan Allah ne, ita kuma matarsa. Wal iyazu billahi. Annabi Isa bawa ne ga babbayi kuma jakada. Kuma abin da ya faru na mu'jiza bisa haihuwarsa, wato kun fa kunci, kalimar Allah ce ba Allah ba. Ila Maryama wa ruhun minhu, kuma ran tsarki ne na Allah, ran tsarki ne na Allah. Wa annal jannata haqqun, to shine karatun namu, wanda ya shaida cewa aljannata haqqun, aljanna gaskiya ce, wannan haqqun, wuta ma gaskiya ce. Ya kudura cewa gaskiya ne, ba rainin hankali ba ne, ba tatsuniya bace, ba labari ba ne, gaskiya ne, akwai su. Adkhalahu Allahu aljanna ala ma kana min al'amal. Wanda duk ya mutu akan wannan kudirce kudirce, inji annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah zai sa shi a aljanna duk yadda aikin sai kai da ɓaci. Ba ana nufin ka ɓata ba ne, ba ana nufin ka ɓata ba ne, ana nufin su ne jigo na shiga. Amma in kai ganganci kuma wannan daban. Allah ka iya mana. Ubangiji ka sanya mu cikin ahlul jannati alladhina la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Wannan kenan. Daga hadisai akwai hadisin Abubakar ibn Abi Shayba, wanda almajirinsa Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi an-Naisaburi ya ruwaita daga gunsa da isnadinsa zuwa Ibn Abbas da waninsu daga malaman hadisi, ya ciki akwai Bukhari da makamantansu. Dukansu sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yadkhulul jannata min ummati sab'una alfan bighairi hisab, mutum 70,000 za su shiga aljanna a al'umma ta ba da hisabi ba. A wata riwaya fastazattu rabbi fa zadani ma kulli wahidin 70,000, na nemi ƙari ya ƙara min kowane ɗaya aka ƙara 70,000. Wata riwayar ta zo da cewa sai na Abubakar ya ce ya Rasulullahi ka nemi ƙari. Ya ce na nema kuma ya kuma ƙara mun tare da kowace ɗaya a 70,000, ɗayan ɗayan can na 70 70, kowace ɗaya kuma 70,000. Ce ya Rasulallahi ka kuma neman ƙari. Ya ce na nema, ya ƙara min kamfata da kamfata tasa ta Ubangiji. Ya ce ya Rasulallahi, a wata riwar sai na Umar ne, ya Rasulallahi ka kuma nema. Sai na Abubakar ya ce haba Umaru, kamfata ɗaya ta Allah ai ta ishi duk duniya. Summa dakhala walam yubayyin lahum, sai annabi ya shiga gida bai gaya musu ba su waye waɗannan da za su shiga aljanna ba hisabi ba iqabi ba azabi. A wata riwaya bila hisabin wala iqabin wala azabin. Amin ya rabbi. Fa afada alqaum, sai mutane suka yi ta ce ne na can, kowa yana faɗar shi ga ra'ayinsa, su wane ne, kowa na faɗar rukunin da ya san yana ciki sai ce iri kaza ne, su ne waɗanda ake nufi. To ana cikin haka wasu suka ce qala al-ba'du nahnu alladhina amanna wattaba'na amanna billahi wattaba'na rasulahu fa nahnu hum. Mu ne wanda muka imani da annabi, muka imani da Allah, muka bi annabi a halin kunci da halin daɗi, muka dafa masa, da haka da mu ake, mu ne wannan 70,000 ɗin. Wa qala al-ba'd, wasu kuma suka ce nahnu alladhina wulidna fil islam fa nahnu hum. Mu ne waɗanda ake nufi saboda mu a musulunci aka haife mu, ba mu taba shirka ba. Suka ce da iyayensu, ku kowa an haife ku kun yi shirka, kuka musulunta daga baya, da haka mu mun fi ku alaka da musulunci, tunda mu a ciki kuka haife mu, ba mu san komai ba sai shi, da haka mu ake nufi.
Musu ya kaure tsakanin iyaye da 'ya'ya. Kun ji irin farin jinin aljanna, kowa shi yake son a ba, a hana kowa. To ana cikin wannan dambarwa, fa balaga zalika rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fa qala, sai labari ya koma annabi sallallahu alaihi wasallama, ana ta musu kan maganan nan da kai, ka shiga gida. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito ya ce da sahabbai, ku tara hankali, ku ji ko suwaye, zan faɗi sifar su, duk wanda yake da wannan sifar ya shiga, sawa'un ya musulunta ne ko an haife shi a musulunci ne, yana raye da ni ne ko nan gaba zai zo. Ma'ana dukka ba su canka ba, ga waɗanda ake nufi. Da Allah masu wayoyi ku dinga taimaka mana da sa su a cikin shiru, muna suna raba hankulanmu. Sai manzo Allah ce humul ladzina la yaktawuna wala yarquna wala yastarquna wala yatatayyaruna wa ala rabbihim yatawakkaluna. Su ne waɗanda ba su yin lalas, lalas da wuta ake wa marasa lafiya shi, sannan ba su yin ƙulumboto. Yarƙunan nan ba ana nufin tofi na ayoyin Allah ba, a'a, ana nufin ruƙiyya ta ƙulumboto. Don na muku karatun batun ruƙiyya ko ruƙuya da hukunce-hukuncenta. Ba ana nufin wanda za a karanta Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum ba, a tofa a ruwa ko a shafa a jiki. Annabi ma yana yi, in zai bacci na karanta Falaki da Nasu ya shafa a jikinsa, wannan annabi yana yi. Kulumboto aka hana. Na kuma ba ku amsala na kulumboto irin tawaida da tofi na jahiliya da bokaye da 'yan tsubbu da duba gari da 'yan gobe da nisa da makamantansu. Su ake nufi. Su ne waɗanda ba sa yi, ba sa zuwa a yi musu, wala yastarquna, ba sa neman a yi musu, ba sa yi wa wasu, wala yatatayyaruna, kuma ba sa canfi. Sun yadda da Allah, ba sa canfi. In an yi kaza da kaza lokaci kaza kaza zai faru, in ba a yi ba kaza zai faru. Masu addu'a magirbin ɗaki, kwanciyar magirbin ɗaki kenan, da masu karatun tarewa amarya da haihuwa ungozoma, irin waɗannan abubuwa dai da ake caccanfawa. To ba su yadda da wannan abu ba, ba sa yi. Shine wala ya taɗayyaruna, inna taɗayyarna bikum la illam tantahu lanarjumannakum wa la yamassannakum minna azabun alim. Amma wannan bai hana kyakkyawan fata, bai hana gudun shu'umi, bai hana alfalu, bai hana shu'umi. Alfalu da shu'umi akwai su, duk da suna kama amma da bambanci. Na yi muku karatun, ba sai mun maimaita ba. Mahallin shahidi dai a cikin hadisi shine akwai aljanna, kuma aljanna ma akwai wanda za su shige ta ba hisabi, ba iqabi, ba azabi. Allah ka sanya mu cikin su. Sai Ukasha bin Mihsanin ya ce, ud'u Allah an yaj'alani minhum. Ya Rasulullah, ka roƙa mun Allah ya sanya ni cikin waɗannan da za su shiga aljanna ba hisabi, ba iqabi, ba azabi. Fa qala, sai ce anta minhum, kana ciki. To a nan ku gane girman manzo Allah. Shi Ukasha ta ce roƙan mun Allah, amma mai kon ya ce Allah ina roƙanka ka sa Usama, sai ya ce kana ciki, na sa ka. To wanda ba su san annabi ba su san shi a nan. Shine wanda za a ce roƙi Allah ya abu, ya ce ni na wakilce shi na yi. Kai ba za ka iya haka ba, ni ma haka. Sun maƙalar rajulun akharu, sai wani mutum ma ya ce ana minhum ya Rasulallah, ni ma ina ciki. Faƙala qad sabaqaka biha Ukasha, sai ce Ukasha ya riga ka. Malamai suka ce ba yana nufin shi wannan baya ciki ba, ko ba zai yiwu ya shiga ba, saboda abu ya zama gasa. Sai manzo Allah ya koya musu ladabi. Inda shi ma an ce kana ciki, sai kuma wani kuma sai abu ya zama kuma barkatai, sai zama rashin tsari. Sai annabi da ya tsare wannan, kun ji wani bai koma magana ba, da ya amsa wannan dukkan kuma haka za a zama a koma a ta yi. Wasu kuma suka ce a'a, wato husnul adabi da Ukasha yayi shine bai ba. Shi Ukasha ya ce ya Rasulullahi, roƙan min Allah ya sanya ni ciki.
Sai annabi ce kana ciki. Shi gobe ko ce a roƙan mai Allah, sai kawai tambaya, ni ma ina ciki? To sai annabi yake son ya nuna masa wancan ɗin ma da na wakilci Allah na yi, a majazi na yi, Allah ne mai yi a hakika, ba ni na yi ba. Da haka tun da yanzu ni ka tambaya, to ba zan ce kana ciki ba. Shi cewa a tambayi Allah, da haka yana ciki. Wannan yana nuna nauyin sanin Allahnsa. Dama ya faɗa, na rantse muku da Allah, na fi ku sanin Allah, na fi ku tsoron Allah. Wannan ya bayyana gare mu a sadda aka biyo shi, aka ritsa shi a kogo, kamar da aka biyo Annabi Musa aka ritsa shi a teku. Me Annabi Musa alayhi salatu wassalamu ya ce? Kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Amma me annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce? Inna Allaha ma'ana. Bai iya gabatar da lamirinsa kan Allah ba saboda nauyin ma'arifa. Amma Annabi Musa alaihi salam sai ce inna ma'i rabbi, rabbi ya zo a baya, lamirin sai gabata. Shi ko sai ce inna Allaha ma'ana. Ko hatiminsa da ya tashi bai rubuta Muhammadun Rasulullah ba, sai aka sa Rasulun Muhammadu Allahu a sama, shi a ƙasa. To wannan yana nuna nauyin ma'arifarsa sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, duka dai abin da muke son a fahimta, wuta gaskiya ce, aljanna gaskiya ce, sun zo a alƙur'ani, sun zo a hadisai. Musa su ridda ne, Allah ka kiyashe mu. Da wani wannan daga nassoshi addallata ala wujudil jannati wan nar, da suke nuna akwai wuta akwai aljanna, wa annahuma ma'awa kulli mukallafin. Wuta da aljanna su ne makoma ta dukkan mukallafi. Lidda'i aljannatu walil asi annar, makomar mai biyayya aljanna, makomar mai saba Allah wuta, Allah ka kare mu. Wa yustafadu min al-ayati wal ahadisi sabiqati durusan kasira. A ƙarƙashin wannan ayoyi da muka karanta ya jama'a, da waɗannan hadisai da muka karanta, akwai darussa da yawa, amma bari mu takaita kan mafi muhimmanci ko kaɗan daga mafiya muhimmancin ciki. Abu na ɗaya, muna fahimta daga ayoyin da suka wuce cewa ita dai wuta gida ne da Allah ya tanade shi dan dawwama, wanda duk ya shiga wuta ya dawwama cikin ta kenan, saboda faɗin sahum fiya khalidun. To amma ƙarƙashin wannan za a ƙayyade wannan umumi da hadisai da suka zo waɗanda suke nuna cewa akwai waɗanda Allah zai musu sutura ya ji kansu su fito daga wuta a mai da su aljanna. Wannan zai faru ne da ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan annabawa cetonsu a iya mahasharu za su yi, a filin alkiyama za su yi. In aka shiga wuta da aljanna ceto ya kare sai na annabi shi kadai. Babu mai iya bayan an gama shiga gidan sakayya ya yi ceto sai manzon Allah. Sauran ma za su yi ceto amma kafin a shiga gidaje. Bayan shiga gidaje manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi ceto. Allah ka sa ya cete mu ba tare da mun shiga ba, ba tare da koma ƙanshinta mun ji ba. Saura minti nawa da raguwa? Kun ji abu na ɗaya, wannan muhimmi ne. To da aka shafa'a jama'a za mu bata don za ta zo ita ma a cikin shu'abu, batun ceto yana tafi. Za mu bar shi sai mun zo gurin ceto, a nan ne za a yi bayanin ceto da rabe-rabensa. Sai abu na biyu, ita aljanna ita ma gida ce da Allah ya tanade ta don a dawama, ba kamar gidan duniya ba da ya tanade shi don a ƙare. Duk wanda ya shiga aljanna la ya mutu wa la ya futu, ba zai mutu ba, ba zai fito ba, ya shiga kenan har abada. Saboda faɗinsa subhanahu hum fiha khalidun, su masu dawwama ne fiha a cikin aljanna. Allah ka sanya mu ciki. To ita ma wannan aya akwai hadisai da suka zo suka yi kaidin umuminta, kamar hadisi na 6582 a Bukhari, na 2290 a Muslim, na 9818 a Musnad, da waninsu daga sahabbai masu yawa kamar Abu Mas'ud, Ibn Mas'ud, Abu Darda, Abu Sa'id, Jabir bin Abdullah, Abdullah bin Abbas, Abu Huraira, Anas ibn Malik da wani waɗannan da lafuza mabambanta. Hadisi ne mutawatiri, shine za mu ɗau lafazi ɗaya a ciki. Yaridu alayya al-hawd rahadun min ashabi, wasu tawaga daga sahabbaina za su zo min tafki, hatta idza araftuhum, har sai na gane su na san su, ikhtuliju duni, sai a baza masu ana su zuwa inda nake. Fa aqulu ala halumma ala halumma, ce ku taho mana, saboda ya san su, wane ne da wane, ku taho ku taho. Fa yuqalu, sai a ce innahum qad baddalu ba'daka, sai a ce sun canja a bayanka. Fa aqulu, sai ce fasuqan fasuqan, ku nesa ku nesa. Fa yukhazu bihim ila an-nar, sai ai wuta da su. To wasu suka ce na'am, akwai waɗanda za a fito da su daga aljanna, ai wuta da su daga 'yan aljanna saboda wannan hadisi. To amma malamai sun haɗe tsakanin waccan aya ta ce khalidina fiha ko fiha khalidun da wannan hadisi da ire-irensa cewa shi tafkin nan ba a cikin ƙwaryar gidan aljanna yake ba, a farfajiyar aljanna yake. An tsallako siraɗi ba a shiga cikin aljanna ba, a nan yake. Da haka ba a dai shigan ba, amma wanda duk ya shiga ƙyauren gidan aljanna ba zai fito ba. Eh, Allah ka sanya mu ciki. To wannan shine mafi inganta. To abu na uku da za mu fahimta daga waɗancan ayoyi da hadisai shine ita rayuwar 'yan aljanna da rayuwar 'yan wuta, duk da ana ce masa za su rayu khalidina fiha abadan, kun fiha khaliduna, da bambanci a rayuwar, da bambanci. Rayuwar 'yan aljanna ita ce rayuwa ta ɗabi'a, amma rayuwar 'yan wuta wata yin rayuwa ce da Allah kaɗai sanya za ta ya za a yi ta. Kamar da yake faɗa yana la yuqda alaihim fa yamutu wa la yukhaffafu anhum al'azab, ba za a sallada azabar ta kashe su ba, kuma ba za a sassauta musu ita ba. To wannan hankali ba zai iya sawarto shi ba a tsari na rayuwar da aka sani. A sa abu a wuta a ta ƙona shi zai mutu, zai kuma wuta za ta cinye shi, saboda ita zafin wannan da kake ji riƙar ka take, riƙar cin jikinka take, ɗau sai kaga ta ɗauke fatar, in an bata sai ta matsa gaba, shi yasa kake jin wannan zafin. Ga ta tana ta cin jikin, amma kuma jikin baya raguwa, ga a tsananin azabar kuma ba zai halaka ba. Don haka wata irin rayuwa ce daban da ta yan aljanna. Ita ba rayuwa ba ce sirfan, kuma ba mutuwa ba ce, don ya mutu ba zai ji azabar ba. To Allah ka kare muka kiyashe mu. Abu na huɗu daga waɗancan ayoyi, mun fahimci cewa aljanna tana da yawa, gidaje ne masu yawa. Wasu daga nassoshi sun nuna aljanna ta kai gida 8, gida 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 ce, hawa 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 ce, har 8. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce jannatin, a wani gun zai ce jannatun, a wani wajen ce jannatun. In ya ce jannatun, ishara ga makomar wanda ake zance da shi a cikin 8 ɗin nan ɗaya zai shiga. In ya ce jannatu, ishara ga gun da za a shigan, don yawa ne da su. Da haka muna fahimtar cewa aljannatai na da yawa. Ga hadisai kuma da suka zo suke tabbata mana yawan nasu da adadin yawan da sunayensu, kowace ma da sunanta. To muna roƙonka ya Allah, ya Allah, don girman manzanka, don isarka da buwayarka, ka mana arziki mu zama cikin wanda za su shiga aljanna da ra'ayi, ba ta za da su ga aljanna ba sai sun zaɓa. Don in aka ce maka kawai shiga aljanna, kai ba ɗan gata ba ne, a sai an ma bonanza, zaɓi ka tiƙa ga tabar a zube a baje maka cikin kusimbi da ƙazaza, ka zaɓa ka shiga. Amin. In kuma da hali ma mu ce yau muna waccan, gobe muna waccan, mu dinga zagaye. Wa ma zalika ala Allahi aziz. Jama'a, abu na biyar daga darussan da suke cikin waɗancan ayoyi, anna man mata mushrikan lan yadkhulul jannata abadan. Gidan aljanna Allah ya haramta shi ga mushriki.
In dai ka mutu kan shirka, to ba kai a ciki. La da ceto, la da wani tasarrufi, dama aiki ba a magana, shi ya hana ka shiga. Ba tasarrufi da zai kai ka, ba ceto da zai kai ka aljanna in ka mutu mushriki. Kana tarayya da Allah a mallaka ko a halitta ko a bauta, sawa'un a ƙudurinka ne, sawa'un a tunaninka ne, sawa'un a lafazinka ne, sawa'un a bayyane ne, sawa'un a ɓoye ne. Za ka fito waje kai limancin sallah kuma kana sai da gumaka, kuma cikin ɗakinka ga gunki, kuma kana aikawa Hindu da Sindu da gumaka ana siyar maka, to wannan ba batun aljanna. Duk mai shirka ba zai shiga aljanna ba ko shi ne wa. Wannan kenan. Amma wanda ayoyi sun tabbata abin da yake ba shirka ba, Allah zai iya yafe shi, zai iya yafe shi ga wanda ya ga dama. Allah ka yafe mana. Amma shi ma da sharaɗi, sai in mutum musulmi ne. Ba zai yi kana kafiri Allah ya yafe maka ka shiga aljanna ba, sai in kai musulmi ne, ka zama kana da wani kuskure ko wani laifi, Allah ya ga dama ya yafe ma ya sa ka aljanna. Allah ka samu. Abu na shida da waɗancan ayoyi suka kunsa shine bayanin faɗin aljanna, cewa aljanna ba ƙaramin girma ne da aljanna ba. Tunaninmu jama'a ba zai iya auna gidan aljanna ba. A duniya babu wani tif da zai iya baka awan mita gidan aljanna. Domin me? Allah ya ce faɗin guda ɗaya, wajannatin arduha samawatu wal ardu, ba wajannatin ya ce ba. Ku gane bambanci tsakanin wajannatin da wajannatin. Sari'u ila magfiratin min rabbikum, sai ya ce wa me? Wajannatin. A baya na cewa jannatin jannatin, amma a nan dan ya nuna maka girman aljanna ya wuce tunaninka, sai ce wajannatin, da aljanna guda ɗaya wadda ita kaɗai ardu has samawati wal ardu, ita kaɗai faɗinta yayi daidai da dukkan sammai da ƙasai duka, a haɗe su a miƙe su guda, sammai duka da ƙasai duka a miƙe su guda, to aljanna ɗaya kenan. Wasu ka ce ma ai ba ana nufin sun kai daidai da ita ba ne in an haɗe su, a'a yana cewa ta fi su ne. To kun ga kenan ashe girman gidan aljanna ba ƙarami ba ne. Sau da yawa wani ka zo muna ta rigima da abokan rigima na addini, nakan ce mu ba mu da matsala da ku in kuka shiga aljanna dan girman ta yayi yawa. Ku ne kuke da matsala in wani ya shiga, kuke tatta da jijiyar wuya ba za a shiga ba. Mu ba mata da jijiyar wuya mun ce ba za a shiga ba. In ka ga mun ta da jijiyar wuya ba za a shiga ba, sai dai Allah ne ce ba za a shiga ba. Ya ce da annabi ka faɗa musu wane ba zai shiga ba, to za mu faɗa wane ba zai shiga ba. Su wane ba za su shiga ba, za mu gaya duniya annabi ya ce su wane ba za su shiga ba. Amma yau in aka ce ma kowa ɗan aljanna ne, mu ba mu da matsala, saboda girmanta ya isa. Wannan kenan. Abu na bakwai, ya wajaba ga masu fassarar kai tsaye su fahimci alƙur'ani ba zai fassaru kai tsaye ba. A gaya musu, a gaya wa shehunansu, wallahi alƙur'ani ba zai fassaru kai tsaye ba. Kuma su sani dole sai da majazi alƙur'ani zai fassaru. Me ca ba majazi ba gidaje ne, ka ce ba majazi saboda tsabar gidadanci. To Allah ya ce wajannatin ardu has samawati, wajannatin ardu has samawati wal ardu. Aljanna ɗaya ta fi sammai da ƙasai duk faɗi. To ko aljanna kaga ba a sama take ba. Nasoshin da suke nuna ma a sama take majazi ne, a hakikata ita kanta ba a sama take ba. Ita kanta muna magana al'arshi, wasu ya kursi samawati wal arda, ba al'arshi ba, aljanna ɗaya ma kawai tafi dukkan samman da ƙasai girma in ji alƙur'ani, balle ta zama haƙiƙatan a cikinsu, sai dai majazan. In kuma ka ce ba ka baya zami da wannan ayoyin mu ƙaryata su, wanda duk ya ƙaryata su ɗan wuta ne. In ka ce ba haka ba, zo gwada min gwanin tafasararka.
Inda Arabiya kake gadara, inda azancin magana kake gadara, zo fassara. Haka mutane su dinga bi a hankali. Mu hana mutane sana'a ba. Wanda suka gane addini sana'a ce mai riba su tai. Adan Allah su kyala mutane su addininsu. Allah bai aiko ka ba, ya san da kai. Da yana son dole a yi abin da kake so sai ya buga maka tambarin annabta, ya ce mursali ne kai turo ka. Da bai aiko ka ba, bai lazumta wa wani dole bi ka ba. Haka muna gaya wa mutane, mu ba mu hana ku karɓo kwangila ba, ba mu hana ku ku sana'a da addini ku samu kuɗi ba, amma ku kiyayi kanku da cewa za ku mana dole mu abin da kuke so, ba yaron ku a cikinmu. Abin da muka fahimta shi za mu yi. Ba mu ma dole ka yi shi ba, kai ma kuma ƙaryarka kai mana dole mi naka. Wannan shi ne gaskiya. Ka kira mu da fahimta da ra'ayi, in mun gane ka mun bi shi kenan, ba mu ba sai me. Ba wani ɗa da zai ce sai an bi ni za a shiga aljanna sai manzon Allah. Ko manzon Allah ba ɗan kulab ɗin wasu ba ne. Allah ya koshe kafatan linnasi bashiran wa naziran. Ba wani da zai katangance ce ya killace annabi nasa ne, yayi wani bajo, yayi wani uniform, ya kafa wata ƙungiya, sai ka shiga zaka shiga aljanna. Ƙaryatar ko shi waye. Annabi na kowa ne, kuma tun a zamaninsa yake faɗan magana a saba fahimta, kowa ya bar wani, kowa ya ra'ayinsa. Ba wani mahaluki da Allah ya da zai ce sai an haɗu kan yadda ya gane sunna sannan ta zama ta manzon Allah. Ba a yi shi ba, babu shi. Ta ne kawai ku zo akan neman abinci ku hargitsa wa mutane addini. La a fahimta ba ku ban mutane ba, la a zaman lafiya, la a rayuwa, la duk kun hargitsa duniya gaba ɗayanta. Yanzu ya zama ko ina babbake babbake. Waye aiko ku? Allah ya mana magani. Abu na takwas, jama'a, waɗancan nasoshi suna tabbata mana cewa dole ku ji wannan da kyau. Ba wani wanda Allah ya ɗauke wa wannan komai girmansa sai ya ƙudiri akwai wuta akwai aljanna. In ya kafirta da samuwar wuta da aljanna, komai darajatar ya faɗo, ba zai shiga aljanna ba, kuma ɗan wuta ne. Dole ka yadda akwai su. Ba za ka shiga aljanna ba sai ka ƙudiri akwai ta. Amma ka rayu kana inkarin aljanna, ka mutu wasu su kai ka da bakinsu, ba za ta yiwu ba. Don haka a nan ƙarƙashin wannan darasi da alhamdulillah karatu ne biyu ta kansa, to shi yasa na so ya zama da lokaci in muku, to barin muku dajiya a nan. Tambihun taqiqul muniya tana cewa ga wata faɗakarwa. Jama'a ji da kyau. Malaman da ake cewa malaman tarihi, wanda suka ruwaito mana an yi manzan Allah a gari kaza a lokaci kaza, ya rayu mudda kaza, ya koma ga Allah, ya yi kaza, ya yi kaza, muka yadda muke bi, littafan tarihi ne. To su suka ruwaito maganganun da zan faɗa muku yanzu. In dan ba su yi ma ba ka ce babu, to ka ce ma ba a yi musuluncin ba, ƙarya ce kawai aka kirkira ake babu ma annabin ba a yi shi ba. Su suka ruwaito maka akwai. La kai la babanka la babanka la kakanka kakan kakanka ba duka na sama can bai gani ba, labari ake bashi na tarihi. To gashi bari mu koma gun malaman tarihi ku ji akan magana wuta da aljanna me suke cewa. A koma cikin Ansabul Ashraf na Balazuri, juz'i na 3 shafi 263, a dinga kula da lamba. A koma cikin Isaba ta 3 juz'i na 3, juz'i na 3 shafi 334. Tarihu Dimashqa na Ibnu Kasir, Ibnu Asakir na 6 shafi 404. Ibnu Hisham Asiyaru, ko kuwa a cikin Siratul Hishamiya, sira ta Ibnu Hisham na 4 shafi 72. Ɗabari a tarihinsa Tarihul Muluk na 3 shafi na 128. Ibn al-Asir al-Jazari cikin Usudul Gaba na 2 shafi na 100. Makarizi a An-Niza'u wat Takhasum na 1 shafi na 413, da waninsu ba iyakarsu ba, Ba iyakarsu ba kenan. Dukansu abin da suka ce, anna Aba Sufyan dakhala ala Usman hina waliyal khilafata. Duk waɗannan littafan duba za a gani. Ya shiga gun Usmanu sadda ya jibinci khilafa. Abu Sufyan ya shiga gun Usmanu bin Affan, yadda Allah tabbata gare shi, sadda ya zama halifa. Fa qala ya ma'ashara bani Umayyah, ya ce ya ku banu Umayya, innal khilafata sarat fi taymin wa adiyin hatta damitu fiha. Ya ku bani Umayya, khilafan nan ta yawo a kabilu, ta shiga cikin kabilar Taimu, ta shiga kabilar Adiyu, yanzu kuma ta dawo wa qad sarat ilaykum al-yawma, gata ta zama taku. Fatalaqafuha talaqufas sabiyya, talaqufas sabi al-qurata. Dan haka ku cafke ta, ku fyauce ta, ku fusge ta, ku ƙwace ta, irin yadda yara suke fyautar bal a junansu, wannan yana bin wannan ya ƙwace ta, wancan yana bin wannan ya ƙwace. Kuma ku yi mata haka, ku tarbubi wanda ya fi ƙarfin wani ya danne shi ya karɓe ta. Fa wallahi, Abu Sufyan ya ce musu ya rantse da Allah, ma min jannatin wala nar, ba wata wuta ba wata aljanna. Fasahabi Usman, Usmanu ya kururuwa ya ce qum anni fa'ala Allahu bika wa fa'ala. To wannan na ɗauki lafazi ɗaya, sun ruwaito wasu da mafi tsayi, wasu da mafi gajarta, da lafuza daban-daban, amma dai wannan ya fito da ma'anar a dunkule. Kun ga nan yau muna magana kan imani ne da wuta da aljanna. Littafai kuma sun tabbata Abu Sufyan bai imani da wuta ba, bai imani da aljanna ba. A littattafan mu yake wannan, da asanidu masu kyau ingatattu aka ruwaito ta. Wannan shi yasa in an ce da aljanna ne muke cewa a'a, domin hadisi ya tabbatar da cewa sai ka imani akwai aljanna zaka shiga cikinta. Shi kuma gashi arwato ya ce da Banu Umayya ku dinga kokawa kan hilafa, wallahi ba wuta ba aljanna. A littattafan mu. Mas'udi cikin Murujuz Zahab ya ƙara juz'i na 3 shafi na 165, wala tasiranna ila sibyanikum wirasa, wallahi sai hilafan nan ta zama abin gado gun ƙananan yaranku, yana nufin Yazida. Shi kuma wannan karatun zai fito a cikin Annahiya. Asfahani cikin Al'agani juz'i na 6 shafi 323, da Ibn Asakira cikin Tarihu Dimashqa juz'i na 6 shafi 417, daga Anasu ya ce, ya ƙara a wannan riwayar dai, Abu Sufyan ya ce hal huna ahadun, hal hahuna ahadun, shin akwai da a lokacin ya makanci, ana ta magana falalarsa ya makanci, to a yana makancan yake cewa akwai wani mutum, akwai ɗaya, akwai wani bako a nan. Faƙalu da suka ce masa do imu imu ne. Faƙala ce innal amra amru jahiliya, babu wani abu mai daɗi irin lamarin jahiliya. Faj'al autadal ard banu Umayya, kan mai da magada ƙasa daga ƙabilar mu, duk wani wanda ba Banu Umayya ba mu kakkaɓe shi. Wannan lafazi yana cikin Tarihu Dimashqa na Ibn Asakira. Sannan Balazuri ya kuma ƙaro wani lafazin, shi ma zan ƙaro muku ku ji shi. A juz'i na 3 shafi na 263, talaqabuwa ya bani Umayyata talaqufal kurati famal amru kama yaquluna. Ya ku bani Umayya, ku dinga fuffuzgar wannan hilafa, kuna kwatata da ƙarfin tuwo irin yadda yara suke a filin bal. Yace wallahi duk abin da suke faɗa ba haka ba ne, ma'ana labaran duk da suke faɗa ƙarya ne, ma'ana aljanna, wuta, siradi, duk ba laysa al'amru kama yaquluna, wannan abu duk da suke faɗa ba gaskiya ba ne. Yana cikin Ansabul Ashrafi da isnadi ingatacce na Balazuri. Haka mu ba za mu dinga rakiyar gawa ba. Bayan nan ya kuma ka da wani isnadin na Abu Mulaika, shi Balazuri, lammar taddatil arabu qala Abu Sufyan, da Laraba suka yi ridda sai Abu Sufyan ya ce ya lagalib, ya lagalib, yana musu addu'ar fatan alheri. Larabawan da suka yi ridda, ya lagalib, Allah ya ba ku nasara, addinal atiqa, ku koma wa tsohon addininku, a koma wa tsohon addini. Yana cikin Ansabul Ashraf da isnadi ingantacce.
Dallata hadhihi nusus ala anna Abu Sufyan lam yu'min bil jannati wan nari haqqun. Sai muka tabbata cewa faɗin can da annabi ya gaya musu wa anna jannata haqqun wan nar haqqun, Abu Sufyan bai yadda da wannan ba. Fadalla hadha ala budlan ma rawahu ba'dhum anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala lahu. Wannan sai tabbata mana wannan tatsuniya da suke yada ta cewa annabi ya ce masa kana da idan dina biyu aljanna. Wannan tatsuniya ce da Banu Umayya suka kirfa ta. Banu Umayya su suka kirfa wannan tatsuniya. Na'am, ta zo a wasu littattafai an rubuta ta, ta amma ba za ta haɗu ba annabi ya faɗi magana kuma ya ƙaryata. Ya ce ba za ka shiga aljanna ba sai kai imani akwai ta, shi kuma ya ce babu. Sannan kuma alhamdulillahi asanidin da suka ruwaito magana dukkan su asanidi ne cike da makaryata. Don haka ya jama'ar ma'aiki, idan mutum ya zo muku da rawar kan ai shi bai da ba, duk da Abu Sufyana ya ce shi bai, ya faɗa ƙarara shi fa bai da aljanna ba, bai da akwai wuta ba. A yi kokawa a karɓi hilafa. Sai a ɗauko ai an je yaƙi an tsire mai ido ya rasa idan dina. To bari mu koma cikin littafan nan mu jiya aka yi. Me yasa kuka ga mun juya wannan magana baya? Daidan da aka yi mana ne abin da ya inganta ku riƙe, wanda bai inganta ba ku wurgar. Haka aka rene mu, kuma ba a yi mana wannan reno don wasa ba, don gaskiya aka yi mana don mu aiki. To a koma cikin littafin Ibn Hajarin al-Asqalani wanda kuka san shi nan da zille-zille da juyawa gaskiya ba akan sha'anin Banu Umayya. Yana da littafi mai suna Isaba ko babu? To ku taimaka mun ku duba juz'i na 4 na 3 shafi na 334 da Ibnu Asakira shi ma mai ba su kariya ne. A duba min tarihinsa na 6 shafi na 404. Ku ji da kyau. To Ibnu Asakira ya kawo ta a ciki, amma a riwayar shi Ibnu Hajarin ya ɗan guggutsar wasu wuraren, za kuma mu ishara gare su. Ga yadda abin ya zo jama'a. Yaƙin Hawazin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya je, wanda ake ci an kashe, an tsire mai ido a can, an ya rasa ido a can. To suka ce kharaja Abu Sufyana wa ma'ahu lazlamu fi kinanatihi. Kyaurayen nan wanda suke cace da su, wanda Allah ya ce innamal khamru wal maisiru wal azlamu wal ansabu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu, da nasa a cikin kwarinsa ya tafi, bai bar su ba har lokacin, bai daina lazlamu ba a cikin waɗancan littattafai. Wa kana yasiru fi asar al-askari, kuma can ƙarshe ya koma bai shiga cikin mayaka ba, yana tafe baya. Kullama marra bi tursin saqidin aw rumihim aw mata'in hamalahu wa ta'aqara jamalahu. Aikinsa kawai duk wani da yadda wani abu saboda nisan tafiya da wahala, ko mashi ko takobi ko garkuwa, to ya zama nasa. Ba zai ɗauka ya cigiya ba, sai ya ɗauka ya sa akan raƙumi ya adana. Suka ce hatta auƙar jamalahu sai da ya yi wa jaƙurinsa laftu da kayan mutane. Wala man hazamal muslimuna awwal harbi, a musulmi suka samu inhizami a farkon yaƙi, sai musulmi suka yi inhizami, ma'ana suka risba. To ga kalma tasa shine fatan salatan tahi hazimatu dunal bahari, ya ce kar Allah ya sa musulmi su iya juyowa wannan raraka sun da aka yi, Allah ya sa sai an kai su Bahar Maliya. Allah ka sa sai an kai su Bahar Maliya. La tantahi hazimatuhum dunal bahri. Ibn Hajar cikin al-Isaba ta 3 shafi 333 daga Ibn Sa'ad mai ɗabaka kenan, ya ce annabi Abu Sufyan lamar annasa yad'una qiba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hasadahu. Wannan fa tana cikin Isaba ta Ibn Hajar juz'i na 3 shafi na 333.
Shine gwanin ce masa radiyallahu anhu mai farmaki kan masu taba shi, mai kuma shi ya rubuta wannan. Kun san kuma banda dole ba abin da zai sa rubuta wannan. Yace da Abu Sufyan ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafe, jama'a sun dafo bayansa, masoya sun dafo baya daga sahabbai masu albarka. Hasadahu, sai yi wa Annabi hasada. Ko jifa mai yi wa Annabi hasada, shi ake ta wannan abu a kansa. Su suka rubuta hasada, zaman hasada yake da manzon Allah. Kuma wannan kaɗan kuka ji sai annahiya ta fito. Faƙala fi nafsihi, sai ya faɗa a ransa ya ce, lau awatti jam'a li hadha rajuli, ina ma da in kuma tattara yaƙi in an afkawa mutumin nan, ina ma da in kuma samun dama ya kuma shirya lahzabu, ya kuma shirya Uhudu, ya kuma shirya Khandaku, ya kuma daka sura kan Annabi. Burinsa kenan. Ana ya fa shigo a lokacin ana ta wannan kirarin, ai ya shigo, ya shigo, kuma yana cikin isaba. Ina ma da in samu wata runduna in kuma afkawa mutumin nan da yaki. Yana cikin isaba. Wallahi ba sa kishin manzon Allah, wallahi ba sa kishin manzon Allah. Dan ban ga dalilin da za ku rubuta wannan abubuwa ku dinga kare mutum ba. In bai ba, bai dace ku rubuta ba. In yayi, bai dace ku ba shi kariya ba. Ya kamata Annabi ya zama fiye da kowa, amma a nan ba kamar sa, a can kuma wani ke tashi ku dinga munafunci. Mu ba za a yi da mu ba. Ya ce ina ma ya samu dama ya kuma afka wannan mutum, wai rajulu ma wannan mutum yake kiran Annabi, ya yaƙi wannan mutum. Kaga bai da Annabi ba ne da bai ce masa wannan mutum ba. Allah ya ce la tajalu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'dan an tahbada a'malukum wa antum la tash'urun. Ta ce masa rajulu, wa hadha law awanta hadha rajul. Fadaraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi sadri, Annabi yadda kikirjinsa. Ha haƙuri na Annabi. Sun makala ya ce izan yi a zuci fa ya faɗa kawai sai aka ga Annabi ya naushi ƙirjin Abu Kerab, ya ce izan yukhzika Allah. Annabi yadda ki ƙirjin sai ce masa izan yukhzika Allah, in ku da zaka kuma da Allah ya kuma taɓa da kai. Yana faɗa sai Annabi yadda ki ƙirjin sai ce izan yukhzika Allah, in ku da zaka yi nan da Allah ya kuma taɓar da kai. Yana cikin isaba. Jama'ar ma'aiki, a isabar dai ga wani ƙari da isnadi mai inganci daga Abu Ishaqa. A wannan hikayar ya zo da ƙarin ma'aikantu annaka rasulullahi hatta sa'ata, ban yadda kai annabin Allah ba ne har kawo yanzu. Bayan fa ya shiga musuluncin fa ake wannan zance. Har yau ni zuciyata ba ta yadda kai annabin Allah ba ne. Yana isaba wannan. Duk kariyar nan radiyallahu anhu nan duk da ake wannan tana isaba. Ya kuma kada isnadi mai ƙarfi ta kan Abdullahi dan Abi Bakar Shiwa Ibn Hajar al-Asqalani, wani ƙari a hikayar ma adari bima ya galibuna Muhammad. Ya duba Annabi an rako shi da kakakaka sai ya ce kai ni fa ban san da me Muhammad yake rinjaye kanmu, da me Muhammad ya gagare mu. Fadaraba an-nabiyyu fi sadri, Annabi ya doki kirjinsa, wa qala ya ce billahi yaghlibuka, da Allah ya gagare ka. Wannan fa duk bayan an shiga musulunci ne. A isaba duk wannan yake. Wannan duk kun bakin da suke, saboda ɗansa ya daki madafar iko shekara 40 ya sai alƙaluma. Wannan duk taɓace aka ƙirƙiri maganganu aka ɗora jama'a kai. To ya kuke zato yau da za a samu masana gaske su fito da ita? Wallahi duk wannan abin da kuke ji, abin da aka binne ya fi wanda ya fito yawa. Wasa anna Abdullahi bin Zubair fi qissati gazwatil Yarmuki. Yaƙin Yarmuku ko da suke Yarmuku Yarmuku, to ku tsaya ku ji labarin Yarmuku. Ba a nan aka fashe ɗaya idan ba? To bari mu tambayi Abdullahi ibn Zubairi ɗan hawari. Ɗan hawari.
Ta kuma ku manta ɗan Asma'u ce bintu Abi Bakrin. Kuma kan ku manta jikan Safiyatu ce bintu Abi Ɗalibin. Karatun ko ta ina babba ne. To bari ku ji. Bari ku ji labarin da Abdullahi bin Zubair zai ba mu game da yaƙin Yarmouk ya aka yi. Ga yadda yake faɗa, ya ce kuntu ma abi, ya ce ina tare da babana, wa kenan? Az-Zubair ibn al-Awwam, bil Yarmouk, a yaƙin Yarmouk. Wa ana sabiyyun la uqatilu, ina ƙaramin yaro bazan iya yaki ba a lokacin. Falam maqtatalan nasu, da yaki ya kaure, nazartu ila nasin ala tallin la yuqatiluna ma'an nasi, sai na ga wasu mutane su sun koma kan tsauni suna kallo, sun ƙi su shiga yaki. To a nan jama'a, in an duba Isaba za a ga Ibn Hajar a juz'i na 3 shafi na 334 yayi wani abu wanda ni ba zan tuhume shi kai tsaye ba, duk da dai mun same shi da irin wannan da yawa, al'amarin da ya sa girmansa duk da yake da shi ya rasa shi. An duba muƙaddima ta 1 a ga babin da na dinga yi kan bashi kariya, bincike kai na gunda na dawo baya. To laɗin nan ya cire ta a cikin Isaba. La yuqatiluna ma'an nasi, sai ya ce yuqatiluna ma'an nasi. Inda gangan yayi yana sani, to abu ya zama mummuna, sai mu ce Allah ya yafe mai. In ba bisa sani yayi ba to sai a gyatta, domin duk wanda suka kawo hikayar la yuqatiluna suka ci, kuma su ne gaba da shi, shi ya ci ragonsu. Kaga sai dai ya zama ko gyara ko kuskure ko ganganci. A koma a duba cikin tarihin Ɗabari na 4 shafi na 137 a ga la yuqatiluna Ɗabari ya ce. A koma a duba cikin tarihi na Ibn al-Asir juz'i na 3 shafi na 159 la yuqatiluna ya ce. A koma tarihin Damascus na Ibn Asakir juz'i na 5 shafi na 400 na 300 afwan da 56 la yuqatiluna ya ce. Wa gairuhum da wasunsu. To bari mu ci gaba da hikaya. Yace na ga wasu akan tsauni su sun kishi shiga yaki. Ah, to ya ma zai haɗu a ce wasu akan tsauni kuma suna yaki, to suke yaka? Saboda idan Ibn Hajar ya rufe kan sai ya kare bayin Allah nan. Yayi abin da ba jumlar ta rasa ma'ana. An kace la yuqatiluna, to me kai su kan tsauni? Su tafi cikin dagama in yuqatiluna ne. Tunda aka ce Allah talli kaga daban suke, da aka la yuqatiluna. In kuma ce yuqatiluna, to me ka ala talli? Me kai su kan tsauni? Yace fa zahabtu ilaihim. Ibn Zubair ya ce na tafi gunsu. Wa iza Abu Sufyan ibn Harb wa mashayikhatun min Quraish min muhajiratil fati, min muhajiratil fati. Sai na tadda Abu Sufyan ne da wasu tsofaffi daga waɗanda suka musulunta ranar buɗe Makka. Kun ji karatun? Abi kulli jilin Ibnu Zimba a mukhtafi fara'auni hadasan, sai suka ganni ƙaramin yaro. Falam yattaquni, da haka ba su ƙoƙarin su buya ba, tunda sun ga yaro ne ba wani abu zan fahimta ba, suka ci gaba da harkar su. Can ana ta yaki ba wanda zai shaida ba sa ciki, amma ni na gansu sun ki shiga yaƙin. Na tafi dan ga suwaye. Ibn Zubair ya ce faj'alu wallahi idza malatil muslimuna wa rakibatumur rum yaquluna ya bani al-asfari. Sai na ji su idan sun ga an kai danna kan musulmi, tura sun bazama kan, sun fasa musulmi, sai mu ji suna cewa, sai ji suna cewa ihi ya bani al-asfari, gaishe ku ya ku masu yar ana fata, gaishe ku masu jajayen kunnuwa. Suna wa tura kirari, suna wa Rumawa kirari, ihi ya bani al-asfari. Fa iza malatir rum wa rakibatumul muslimuna qalu wayha bani al-asfar. In kuma yaƙin ya juyo musulmi suka kawo danna, suka rara ko turawa, sai su dinga Allah sarki turawa, Allah sarki, wai habanil asfari, kai can turawa, Allah sarki turawa. In an rara ko turawa sai su dinga jajanta, in turawa sun kai raraka sai su dinga musu jinjina. Yana cikin Isaba ta Ibn Hajar al-Asqalani.
Da haka mu ba za a haɗa da gwiwa da mugun kara waɗannan ba. Ba da mu ba, sai dai a zo za mu iya canja an aka zo da bayani na ilimi ba na rainin hankali ba, irin wannan na ilimi da muke yi. Ga juzu'i, ga shafi, ga lafazi. Aka ka kama wannan lissafin sunaye. Mu abin da aka ban mu ma san mashe'un ya kunu imaman lana gairu sayyid an ba'ihi. Wannan kenan. Falamma hazama Allahu Ruma akhbartu abi, da Allah ya karya Rumawa a yaƙi, sai na ba babana labari wa kenan Zubair bin al-Awwam, fadhika. Shi ashe ba bakon abu ba ne a gunsa, labarin ba sabo ba ne. Yana zaton ya kai mai wani labari da zai ɗaga mar hankali, sai ga ya fashe da dariya. Yace ga abin da fasu Abu Sufyan suka dinga yi da shi da ire-irensa ana yaƙin nan. Sai Zubair bin al-Awwam sai ya fashe da dariya. Ce qatalahumullah, ya ce wadaransu. Abau illa bignan, zuciyar nan tasu ba za ta taɓa saki ba, sun ki koma illa kullaci. An shigo amma ba a saki zuciyar ba ta sau kullacin ba. Haka Ibn Zubair ya ce abau illa bignan, sun ki yadda su karɓi musulunci sai dai kullaci. Sun shigo amma zuciyarsu na mi kullace. In ji wa Zubairu bin al-Awwam, ɗayan goman da babu irinsu, shi yake faɗa wannan. Wa yake ruwaitar ta? Ibn Hajar a cikin Isaba, saboda magana ta fi ƙarfinsa dole kawo ta. Lananu khairul lahu min ar-rum, ya ce amma ai mu mun fi musu alheri, mu nasara ai ya fi rum si nasara, dan nasara za a kama su a bayi. Asbahani da Ibn al-Asir suka ƙara a tasu riwayar, falamma haddastu abi akhadha bi yadi ya dufu ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya kula hadithum. Da na ga babana sai kama hannuna ce zo mu je ka faɗa musu da kanka su ji. Ya dinga zuwa da ni guri guri cikin sabai, ce ga ya musu abin da su Abu Sufyan suka yi. Sai in ce gashi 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 gashi, sai ya wuce da ni gun wasu, fa ya ajabuna min nifaqihim, sai ta mamaki, sai haka munafincin su ya kai, suna gwammace a ci mu a yaƙi su ma a kama su bayi ya fi musu alheri. In kai su gun wannan, kai su gun wannan, kai su gun wannan. To kun jiyar muku yadda aka yi ta. Jama'ar ma'aiki, da haka nan muke cewa a waɗancan maganganu da aka ruwaita a cikin hadisai da wasu daga malamai suka laffaka su suka ce annabi ne ce, suka ruwaito su da asanidu cewa Abu Sufyan ɗan aljanna ne. To mu irin rainan da aka yi mana shine duk maganar da aka ce annabi ya faɗa, to a tabbatar da ya faɗi ta, tunda a gefen ta ga wannan abubuwa da su suka inganta, ga hadisin tsinuwa can da na kai da mai ja da mai korawa, ga kuma aiki a aikace, duk abin da ya zo kenan. To mu abin da muke cewa da duk wanda zai kawo mana waɗannan maganganu sai mu ce masa mu ko ba haka aka rene mu ba. Bizzati dai in magana da yawuna ni, ka in magana da yawun wani. Dan da aka tashi raba gadon tsohona ya rabo na aka ban, kuma da na tashi gadarsa ni kaɗai na gaje shi a nawa ɓangaren. Misali ba zan yi magana da yawun wani ba, kowa da yadda ya ga zai gaje shi. Ni ga abin da na gada daga gunsa. Wa khallu maqalata ma ja fulanun bi hadha wa ma huwa min ra'yihi. Yare ne kan cewa magana didda kar a faɗa maka maganar wani ba ta annabi ba ta zama addini. Ni a haka yare ni. Kuma ni wannan na ɗauka a ɓangarensa cewa duk maganar da ba ta annabi ba ba addini ba ce. Fama samma shay'un yakunu imaman lana gairu sayyidi anba'i. Babu wani da zai zama jagoran mu in ba a cawa a hana a ce wannan halal ne wannan haram ne sai manzon Allah. Aikin annabi ne kadai. Kuma ma jaa anhu akhazna bihi, abin da ya zo daga annabi ya ce to a riƙo bi na tasiwa bi an ba'i da labaran da suka zo a yi riƙo. Hallu makalata ku ce wane bai ce ba, ya ce ku wurgi da ita. To ni a nan nake. Kuma Ni na gode Allah yau da ta kai ga tura ta kai bango, gaskiya ta yi halinta, na fito da 'yan wahabiya da kamanninsu. Ta ƙarya suke, annabi ya ce ƙarya suke, ba su dogara da magana annabi ba, san ransu ya ce shi ne addini. Ta yadda za su iya yadda hadisin annabi ingantacce su ɗau maganar mutumin da agunsu mushirki ne, fifita ta kan hadisi za su iya. Da haka san ransu shi ne addininsu. To na fito muku da wannan kamannin nasu yanzu ko ban fito muku da shi ba? Algunya din mai buƙata na gama da su, in suna da bayani kan algunya su mun raddin waqfatun ma'a salafiya. Ba ku yi raddin wannan littafin ba, kuna nan a yan daudu har gobe. Sai radda kuka yi raddin waqfatun ma'a salafiya za ku yi mun magana algunya. Wannan maganganun ne abin da yasa ban faɗaɗa su ba, ban ji ba har yanzu, amma labari ake ban jaruma wanda suka je suka daka su. To shikenan za a sa min na ji. Sun koma suna cewa ai su hujjar su a algunya take, hujjar su a alfiyatu sira take, hujjar su a cikin tafsirin gidan sarki yake. Nace au, yau annabi ba hujja ba ne, yau an guji annabin faufau. Nace to Allah na gode maka da ka bani wannan kansakalin na daki juji gwazar mate kukanta aka santa. Abu na ƙarshe da nake rufewa da shi, bayan jinjina ga waɗannan jarumawa da fatan alheri gare su, Allah ya ƙara musu jarumtaka su ci gaba da yaƙar fi'atul bagiya, domin annabi shi ya umarni cewa fi'atul bagiya muddin sun motsi to a motsa, umarnin manzo Allah ne. Haka Huzaifa ibn Liman ya iyar sako daga manzo Allah, ya ce an fara, ya ce to ku maza ku shiga rundunar Ali, ba ce haka ku zama 'yan kallo ba. A'a, ko a 'yan kallo ka tsaya ba ka yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce ka ba, balle kuma wanda ya shiga fi'atul bagiya. Abu ɗaya kawai nake dajewa da shi ga su waɗannan jarumawa, wanda na san cewa mafi kyau in samu lokaci in ba su, don a gaskiyar magana ban ba su haƙƙinsu ba, ya kamata in zauna da su. To amma sanin kasuwar bata isa ma sai na zauna da su ba. Yanzu gashi nan irin dagar da suke sun fito da gwazarma tana kukanta na hakika. Yau mai kiran kansa dan wahabiya, mai kiran kansa Ahlus sunna, mai kiran kansa dan izala, ya guji hadisi ya koma cewa Shehu Muhammadu Nasiru ya ce. Alam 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 tastarhimin nibu bil jilla, alam tastarhimin nibu bil jilla. An ji kunya. To ina musu jinjina daga labarin da na ji kan in sa in ji da kunne na, illa ya abin da na ji na labarin abu ɗaya nake son dan gaba. In dai ni akan turbata da irin isharata za a yi tafiya, to a babun nassi ba ni da firƙa ni, shi ne gyaran da zan musu. Ni in ana maganar hujja a addini, masdarin hujja a guna faɗar Allah da ta manzansa. Inda gaskiya take a nan nake. Ina faɗar wannan, da haka ne muku wani tambari da nake son ku dinga fahimtar ma'anarsa da kyau, na hannu atba'ud dalil. Ba ƙadire ne ni, amma a masharabi ba a gun kafa hujja ba. Gun kafa hujja sai dai da nassi, ba na kafa hujja da ƙala Shehu. Ina kafa hujja ne da ƙala Allah, ƙala Rasulullahi. Wannan shine ma'anar abin da nake faɗa muku kullum, nahnu atba'ud dalil. To wannan nake son kadai, wannan nake son abin da yasa na ga ba zan neme su in musu wannan gyaran ba, sun da an ce min magana ta fita. To nake son kadai wannan shine, amma duk abin da kuka yi na muku jinjina, kun yi da kun isa jarumai.
Kuma wallahi ai bari ku bari a shiga dagar, ai har yanzu ba a labarin da aka ban ba su bari kun shiga rintsin ba, ya zagaye ake. Wallahi ko Ibnu Taymiyyah ta so kan wannan, Allah sai mun mai da shi fursuna. Wallahi tallahi billahi, ko Ibnu Taymiyyah kan fi'atul bagi, Allah ba zai motsi ba. Wannan ina gaya muku bil yaqini, saboda me? Na san iya abin da yake faɗa, kuma na san abin da zan faɗa mar, don haka na san ba zai iya ba. Kuma makamai game da na faɗa muku, har yau samfur ake fito da shi, haba suna suto makamai, markar hujjoji tukuna. To don haka dan gaba ni abin da nake so da mu, in mun zo za mu yi riyadul janna, za mu yi hailala, za mu yi salati, za mu yi taslimi, za mu yi tasbihi, za mu yi amdahu mada'ihun nabi, wannan dukan sunan muƙadarawa. Amma yadda za a ba da hujjoji sunan matiba'ud dalil, ba sunan muƙadarawa ba. In za a yi magana hujja, kar a su kuma zuwa kafa hujja ka ce ni ba ƙadire ne, ka ce ni mai neman gaskiya ne, to shine alama kana kan turbar shari'a. Ma'ana gaskiya ko da za ta zama ba a Ƙadiriya take ba, za ka iya karɓar ta. To shine ka zama ɗan halal. Ba sai abu ya aina ma malan shi ne ƙarashin aina ma mala namil. Yau ko izala ce ta ɗauko matsala take da gaskiya, za mu dafa mata kai, wanda zai wuya, amma da za ta yiwu izala ta ɗauko matsala da take da gaskiya ta fi Ƙadiriya gaskiya, za mu bar Ƙadiriya mu yi izala a wannan matsalar. Wannan shi ne addini. To wannan kaɗai shi ne ɗan dajiyar da ni nake. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Jama'a, muna da baki daga Guru, muna musu addu'a yadda suka zo lafiya, Allah ya mai da su lafiya.
Akwai daga Funtuwa.
Ina sa ta, ina sawa, eh, amma dai sai mu yi ya shafi ya mu afi shafi. To Malam Shamsu yana roƙon addu'a na manumfashi, a yi masa addu'a, ya yi biki a cikin wannan sati, Allah ya mai albarka a cikin auren, Allah ya sanya albarka. Muna wa muƙaddamin Ƙadiriya na garin Adamawa, Malam Adamu Kawu Kawu, barka da zuwa, yadda ya zo wani mana lafiya, Allah ya mai da shi lafiya. Dukkan waɗanda suka haɗu, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara haske. Malam Aminu ne? A'a, Malam Aminu, ka kyauta da ka zo na ganka, saboda ina fama da kewar rashin tsohonka. Allah ji kalliman Malam Bashiru ya masa rahama, baya rufa watanni bai ziyarce ni ba. To da na ganka yanzu ka kyauta, saboda ka ɗebe kewansa. Allah ji kansa ya masa gafara.
Akwai ɗaya daga cikin ɗan makaranta mai sunan Malam zai yi aure rana ita yake.
Ina yake? To ga ɗan uwanku yana neman addu'a, zai aure, Allah ya sa ai asa'a, Allah ya ba da nasara, Allah ya sanya alkhairi. Jama'a mu salati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Kun saurari karatun littafin Tahqiqul Gunya wanda a Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasiru Kabara ke gabatarwa a masallacin Jami'ar Rasul da ke Tukuntawa gidan maza. Ni Auliya Allah Recording Center ne na ɗauko muku wannan karatu, kuma an yi wannan karatu ranar 4 ga watan 1 2015 miladiya. Domin neman ƙarin bayani sai ka buga lambar waya 08036028558 ko ka neme ni a kan titin Ƙofar Mazugal, daura da gidan Sarkin Ƙofa, cikin birnin Kano. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.